Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne wanda ke kawo muku muhimman batutuwa wadda akan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum domin tattaunawa ta cikin shirin, inda shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa. Idan shirin ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da abubuwa suke toyawa a can wuraren, inda a yau shiri ne na musamman wadda za mu yi shi ne akan wato waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhajji, wanda bakon da muka gayyata bai samu daman zuwa ba. Amma kasancewar abokin aikinmu kuma shugaban sashen Hausa, Malam Umar Muhammad Gombe, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka wato je ƙasa mai tsarki a wannan shekara domin sauke farali, inda za mu wato haɗa ta mu tattauna tare da shi ta manhajar zamani wato ta Skype, inda za mu tattauna da shi domin mu ji yadda ya ga wato shirye-shiryen wannan shekara da yadda ita hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta taka rawar gani ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ita wannan hukuma, wato Sheikh Abdullahi wato Usman Pakistan, wadda a daidai wannan lokaci idan lokaci ya samu za mu jiyo wato tattauna tare da wasu wato a alhazai da suke a wancan wuri, wanda zuwa yau shine 2 ga watan Zulhajji. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sada mu da alkhairin da yake cikin wannan wata. Kafin mu fara shirin gadan-gadan, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ɗaura. An duka sai mu ce a dakace mu. To madalla, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar da na shaida muku tun farko. Kamar da na bayyana muku, wannan shiri na musamman ne, tattaunawa da za mu yi, wadda za mu tattauna da shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe a kan wato a aikin hajjin bana, kasancewar Malam Umar Muhammad Gombe yana ƙasa mai tsarki domin yin aikin hajjin bana, inda za mu tattauna tare da shi jin yadda ya kalli tsare-tsare da yadda hukumomin jin daɗin alhazai suka taka rawar gani wajen kammaluwar wato a wannan aiki. Domin kuwa a jiya da yammaci ne a shi shugaban jin daɗin alhazai na ƙasa ya wato bayyana cewar an gama jigilan kwashe dukkanin alhazai a hukumance na gwamnati, wato a jiya kenan. A yau kuma muka ga wato wasu suna tashi wanda suka biya ta wasu wurare suna ta tafiya dai daban-daban. To a daidai wannan lokaci Malam Umar Muhammad Gombe, shugaban sashen Hausa, yana tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Hajj, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ya gajiya?
Wallahi alhamdulillah, ai na ga Saudiyan ta karɓe ka ƙasa da sati ɗaya gashi ka murmure ka ɗan yi.
To alhamdulillah, masha Allah, gaskiya Madina sai dai a gode wa Allah kawai. Kuma ba ka da ma isassun kalaman da zaka iya gode wa Allah bisa ga wato ni'ima da yanayin ita kanta Madina ɗin a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mu ce inda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwance, inda kuma raudarsa take. To sai dai mu ƙara godiya ga Allah.
To masha Allah.
Ina kuma barka da yawa masu kallon mu baki ɗaya, ina musu fatan alkhairi daga nan ƙasa mai tsarki.
Na'am, to alhamdulillahi. Me za ka iya cewa ya ka kalli shirye-shiryen aikin hajjin bana na wannan shekarar 2025, kasancewar wasu shirye-shiryen tare da ku aka yi su, wasu kuma an yi su a gaban ku, wasu kuma an shaida muku ga abin da aka yi? Ya ka kalli shirye-shirye musamman ita hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa ƙarƙashin jagorancin shi Sheikh Dr. Abdullahi Pakistan?
To gaskiya za mu iya cewa ma kusan wannan haji na bana a iya ƙididdiga da bin diddigi da muka yi, mun gano cewa babu wani wato yanayi da aka yi successful operation kamar wannan lokaci, wato aka yi jigilan alhazai Da tsare-tsare na masaukan baƙi da sauran hidindimu, musamman abinci da wato kusan dukkan tsarin da aka daga farko, kasancewar an fara shirye-shiryen tun da farko, to ya zama kamar zakaran gwajin dafi ne. Ana ganin kamar in aka waiga baya ba a samu wani tsari da ya samu nasara irin tsarin da shi Farfesa Abdullahi Sale Usman, wato shugaban hukumar alhazai ta ma'aikata kuma jami'an ita wannan hukuma da kuma malaman addini da kuma mu kanmu 'yan jarida da makamantansu.
Na'am, ina ganin zaka ɗan koma baya saboda kan naka yana yankewa ta sama, watakila aka ɗan gyara zama.
Yawwa, to bari in yi haka yawa.
Yawwa, to masha Allah. Ka yi bayanin dangane da nasarar da aka samu. Idan ka kalli irin ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar a baya na wasu jihohi, musamman rashin kula na rashin abinci da kiwon lafiya, ya kalli abubuwan a bana?
Kusan zan iya ce maka fani'ima, domin mu fara da jigilan alhazai ɗin. A wannan shekara ƙasar Saudiya ta ba wa Najeriya gurbin alhazai kimanin 63,000 da za su zo su yi aikin haji a bana, wato shekarar 1446 na hijiriya ko kuma 2025 na miladiya. To waɗannan jigila dai duka an yi su daga jihohi 36 na Najeriya, kuma duka har da Abuja, duka kuma an yi wannan jigila ɗin cikin nasara, wanda a jiya a Laraba jirgin ƙarshe na mahajjata ya sauka a nan filin wato jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke nan Madina. To kaga wannan za a ce babban nasara ce, an kammala jigila babu wata matsala, babu wani wato ƙorafi, kuma jirage sun sauka lafiya. Sannan abu na biyu shine masaukai da aka kama a bana, kusan za a iya cewa alhazai hatta na jihohi ba su samu irin tsari na gatanci na masaukai a kusa da harami ba irin wannan lokaci. Domin yanzu haka mu kanmu 'yan jarida da muke wannan hotel na Andalus Royal, yana nan babu gini ko ɗaya tsakaninsa da harami, kuma na ga alhazan jihohi daban-daban da aka sauke su, wanda aka kwashe su zuwa Makka a cikin wannan mako da muka kasance a nan Madina. Za ka ga misali kamar alhazan jihar Kebbi, wanda a suma a wannan masauki aka sauke su, wanda ake sauke manya-manyan mutane kamar ka ce gwamnoni da ministoci da sauran manyan muhimman kusoshin gwamnati. To a nan fa hukumar alhazai ta dinga kutsawa tana ajiye a alhazan jihohi, wanda akwai waɗansu da za a gani lift da ake hawa daga hawa na 1 zuwa na 15 ko 16 zuwa 17, za a ga wani alhaji bai taɓa ma sanin wani abu wai shi lift ba, balle ya hau kuma a ɗaga da shi sama. Wanda ina so in nuna maka cewa akwai waɗansu daga ƙauyuka kenan na Najeriya daban-daban da suka zo aikin haji suka samu irin wannan falala, suka samu irin wannan gatanci na harami a kusa da su. To wannan kusan in ka ɗau wannan misali zaka ga kusan manya-manyan a hotel ɗin nan na kusa da harami duka a bana a nan aka ajiye alhazai. Sai dai ka ga wasu Larabawa 'yan ƙasashen Misira da su Yaman ko kuma su Pakistan, su Indonesia, manya-manyan ƙasashe da ka sani suna taka rawa a harkar aikin haji, amma suna nesa da harami. Idan mutum bai yi harama ya tafi masallaci ba da kamar misalin awa 1 ko zuwa minti 45 ba zai samu ba. Amma a nan mu kana jin iƙama za ka masha Allah, alhamdulillah. Sannan kuma sai abinci. Abinci ma za ka ga kusan gatancin da ake yi shine da safe irin abincin da ake badawa daban, ana abincin da ake badawa daban, haka kuma da maraice, wanda kuma za ka ga har da laban, har da juice, har da irin lemo, har ma da tuffa kamar apple, duka ana bawa alhazai. Wannan duka wanda ya zo aikin haji bana zai shaida wannan kuma zai tabbatar maka da haka. Wannan ma za mu ce gaskiya hukumar alhazai ta samu nasarar tabbatar da Wannan tsari na abinci.
Na'am, to alhamdulillah, bari dan mai da mu baya kaɗan a wajen da kai batun maganan jigilan alhazai. Zuwa yanzu babu wani korafi a ƙasa wadda misali aka tafi aka bar wani a irin wannan makamancin haka?
A'a, akwai ƙananan matsaloli kamar irin na ɓacewan alhazai, kamar yadda na gaya maka, waɗanda suke zuwa daga ƙauyuka, wani zai kansa zai juye ya abin nan, an samu irin wannan. Sai kuma ɓatan kaya, shi ma ɓatan kaya a bana za a ce bai yi tasiri, bai yi tsanani sosai kamar na wasu shekaru ba idan ka koma. Hakanan kuma sace-sace da akan yi ko kuma zuwa a kama wani kaya da bai dace da shigowa ƙasar Saudiya ba, duka ba a samu waɗannan matsaloli ba sosai. Illa kawai akwai alhaji ne ma guda ɗaya da Allah ya masa rasuwa na jihar Edo, wanda kawo yanzu dai iya ƙididdigan da muka samu shi kaɗai ne a ɗan shekaru 75. Sai kuma wata mahajjaciya 'yar jihar Zamfara wanda ta haihu a nan. To wannan dai kamar haihuwan shi yana daga cikin abubuwan da suke saɓawa ƙa'idojin ƙasar Saudi Arabia, amma dai kawo yanzu ita kaɗai aka samu, kuma hukumomi suna ci gaba da binciken ma yadda aka yi har ta tsallaka da ciki na watanni 9 har ta shigo. Kuma wanda a tsari da ƙa'ida bai kamata ba.
Na'am, kenan za a iya cewa wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu, irin matakan da aka ɗauka wajen wayar da kansu majata kafin tafiya ƙasa mai tsarki da irin karantar da su da aka yi, a iya cewa wannan kwalliya biya kuɗin sabulu kenan, tunda ka ce ba a samu wasu 'yan matsaloli da aka saba samu ba.
Wato gaskiya duk wani wanda yake wannan ƙasa ko kuma wanda ya zo daga Najeriya zai tabbatar maka da irin ƙoƙari da himma da shi Farfeso Sale Usman Pakistan, wanda ko kuma Abdullahi Sale Usman, wanda ya jagoranci hukumar haji, wanda kuma shi ma a jiya jirginsa ya sauka. Amma a tare da haka za mu iya ganin irin nasarorin da aka samu ta hanyar aika wato baƙin advanced team da ake cewa, wato na kan a wato karta kwana, wanda kuma sun yi aiki da shimfiɗa wanda yake tabbatar da irin wannan sakamako a halin yanzu. Kuma a daidai wannan gaba ina tare da babban daraktan shafin nan na JIBWIS na Najeriya baki ɗaya, wato Alhaji Ibrahim Baba Suleiman a tare da ni, kuma har ila yau akwai Injiniya Adamu Attahiru, wanda shine shugaban gidan talabijin ɗin nan na Hikaya TV, haka kuma shine wato shugaban jaridan nan ta Hausa Daily Post, wanda dukkanmu nan ɗakin mu ɗaya ne a nan a birnin Madina, wanda in ka buƙaci haka kuma akwai ƙarin bayani daban-daban da duka za su iya yi maka bayan idan ka shirya sai mu.
Na'am, to ina ganin insha Allah rabbi kafin mu yi ban kwana da kai, kafin ka haɗa mu da ɗaya daga cikin abokan aikin naka da kuke tare, a kai batun maganan abinci. Akwai masu irin kaman abinci ya ɗan sassaɓa, wasu sukan ci wani abinci. Zuwa yanzu akwai waɗanda jikinsu misali kaman waɗanda misali kamin kayi magana waɗanda suke zuwa daga ƙauye, za ka samu wasu kalan abincin da suke ci watakila ba a same shi a can ba, amma ya irin yadda aka rarraba irin waɗannan kamar masu ciwon siga abincinsu daban, a iya cewa su ma duka wajajen samar da abincin an rarrabe irin waɗannan ababe, za a iya cewa akwai ci gaba sosai.
Eh, ka san ma yanayin Madina ita ko da da dabino da ruwa ma za ka iya zama ka rayu har iya kwanakin da za ka yi ka tafi, a bisa irin falalan da kamar yadda malamai mukan ji suna faɗa. Amma in ka koma kan tsare-tsaren abincin, kamar an ma rage shigo da irin abinciccuka waɗanda za su iya kawo wa alhazanmu matsala. Kusan dai tunda muka zo ba mu ji wata matsala ta abinci da ya samu ko kuma da ya haddasa ɓacin ciki ko wasu al'amura dai na rashin lafiya ga alhazanmu. Ina ga duk ba a samu waɗannan ba. Da abinci wanda ka shinkafa ne irin basmatic da ake kusan duk shinkafar haka ma take. Sai kuma kowane abin nan da kaza. Yau.
Na to alhamdulillah, a dunkule bari mu tambaye ka, ya gamsuwarka da wato shirye-shiryen wato aikin hajji na wannan shekaran a dunkule, da yadda duk idan ka duba ɓangaren masaukai da ɓangaren jigilan alhazai da ɓangaren abinci da ɓangaren kula da ɓangaren waɗanda aka samar da su don kwarta kwana da dai makamantansu?
Eh, to gaskiya za mu ce wannan ma alhamdulillahi, domin a yanzu haka dai an riga an ba da sanarwa jiya ne 1 ga watan wannan wata na Zulhajji. Yau kaga kenan saura kwanaki 8 ma ko 7 ma a ɗauki harama ko a fara aikin hajjin kansa. To kusan duk alhazai dai a nan gurin yawa mahajjata an tsara musu yadda za su zo nan su yi ziyara a Rauda, sa'annan su tafi zuwa Uhudu, su je zuwa masallacin Quba, a je wuraren ziyara dai daban-daban wanda kuma duka hukumar alhazai tana kula da wannan jigila kuma har kawo yanzu. Kuma ana jin nan gab da wasu 'yan kwanaki kaɗan za a tattare gaba ɗaya daga wannan birni na Madina a nufi Makka kuma don ƙoƙarin a fara aikin haji na bana insha Allah.
Na to wannan haka yake, ina ganin za mu ba ku minti 2 kafin nan sai ka haɗa mu da ɗaya daga cikin abokan aikin naka, alabashi zuwa jimawa kuma mu dawo gare ka. Yanzu nan da minti 2 kana iya ba mu ɗaya daga cikin abokan naka, idan kuka shirya nan da minti 2 za mu dawo gare ku insha Allah. To masu kallon mu, masu kallon shirin tattaunawa da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, kamar da na shaida muku cewa shiri na musamman ne wadda muke kawo muku a wato shirye-shiryen aikin hajjin bana da yadda aka gama wato a jigilar kwashe alhazai na wannan shekara, wadda a yanzu dukkanin alhazan Najeriya wadda suka biya kuɗi ta hannun gwamnati a jiya Talata, wato aka gama aka a jiya Laraba aka kammala jigilarsu kamar da ita hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa wato ƙarƙashin Dr. Abdullahi Sale Usman Pakistan ya sanar a jiya ɗin Laraba. Dukkanin alhazanmu na Najeriya da suka biya kuɗin gwamnati zuwa yanzu suna ƙasa mai tsarki. Wakilinmu kenan kuma shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe daga ƙasa mai tsarki, ko kuka ga yadda muka tattauna tare da shi. A yanzu kuwa akwai wato abokan aikinsa da suke a ɗaki ɗaya kamar da ya shaida muku, kamar shi darakta na wato media na JIBWIS wanda suke tare, sannan kuma akwai shugaban kafar nan ta wato a Hikaya da kuma Daily Post, duka dai suna cikin wani ɗaki. A cewa wannan ɗaki ne na manyan 'yan jaridu. To bari mu je gare su ha'ila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To wa alaikum salam Alhaji Ibrahim Bari.
Na'am.
Yawa sai ka.
To wannan haka yake, a nan ba da jimawa za ku mu tare da su inda suke ƙara kimtsawa domin ganin cewar sun wato ba da wato a bayani dangane da halin da ake ciki zuwa yanzu a ƙasa mai tsarki. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya haji, barka da wannan, barka da yammaci.
Barkan mu dai Malam Abdul Fattah, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya ƙasa mai tsarki?
To ga munan muna ta fafatawa a ƙasa mai tsarki, alhamdulillah.
To Ubangijin Allah sa a yi karɓaɓɓiya.
Amin ya Allah.
To alhamdulillahi, akramakallahu, bari mu fara da jin menene zaka iya cewa dangane da wato shirye-shiryen da aka yi daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki, da yanda kuka sauka, da yanda kuka ga wato su hukumomin jin daɗin alhazai na ƙasar Saudiya suka karɓe ku, da yanda ake gudanar da harkoki zuwa yanzu.
To alhamdulillah, zan fara ne da taya murna da kuma gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan gagarumar nasara da ita wannan hukuma ta aikin hajji ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Profesa Abdullahi Sale Usman ta samu, domin shekaru 5 kuma in ce 10 baya ba a taɓa samun nasarar da aka samu wurin jigilan alhazai ba. Mafiya yawa an samu kashi 95 na nasara, domin duka bai wuce sati 3 ba an kwashe alhazan Najeriya kakaf ɗinsu, wanda jiya ne jirgi na ƙarshe ya taho, wanda adadin alhazan nan ya kai 43,000 wanda yake ƙarƙashin hukumar alhazai da kuma sauran waɗanda za su cika ta, waɗanda suke towa operators wanda aka fi sani da cewa 'yan international. To wannan ba ƙaramar nasara ba, ba a samu matsala daga wurin samun biza ba, ba a samu matsalin kamfanin jiragen sama ba, ba a samu matsala daga kowace irin ma'aikata ko wani wuri ba. An samu nasarar jigilar alhazai. Illa kawai waɗanda suka ɗan rasa biza sun kai adadin ko mutum 9,000, waɗanda kafin a gama biza ita hukumar Saudi Arabia, ita hukumar aikin hajji ta Saudi Arabia ta rufe biza.
Kuma rufe wannan biza da ta yi ba iya Najeriya ta rufewa ba, ta rufewa dukkan ƙasashen duniya ne, domin lokacin da ta ba da ka'ida ya zo, su kuma kasan suna da ƙoƙari wurin bin ka'ida. To su ne kawai wanda an yi ta rubuce-rubuce a ƙara adadin kwanaki ko awanni yadda za a samu waɗanda ba su samu zuwa ba su taho, amma cikin Allah bai ba da wannan ba. Har jiya shi shugaban hukumar alhazai ya iso da tawagarsa a cikin Umza. So wannan ba ƙaramin nasara ba ne, kuma tarbiyya da malamanmu suka ba ma alhazai tun daga wurin bita, sun yi ƙoƙari sun karantar da su haƙiƙanin aikin hajji, sun karantar da su addini, sun karantar da su iya sallah, sun karantar da su tsoron Allah. Yanzu abin da ya faru a jihar Filato, wata mata ta tsinci adadi da ya kai 5,000 na dala. Idan ka juya wannan kuɗi zuwa naira ya kusa miliyan 8. Amma haka ta ɗauka ta je ta mai da shi ga hukumar alhazai ta jihar Filato. Hukumar alhazai ta jihar Filato ta nemo waɗannan mutane cikin murna da jin daɗi. Waɗannan mutane har suka yi alkawarin za su shigo Najeriya jihar Filato domin su je suna musu asibitoci. To kaga irin waɗannan tarbiyya ne waɗanda aiki ne na malamai. Malamai sun yi ta karantar da mutane muhimmancin imani da kuma zalunci da kuma gujewa shi kansa zalunci ɗin. To gashi Allah ya sa matar da ta haihuwa ta tsinci wannan kuɗi, abin da aka bata kuɗin abincinta a ƙa'ida shine a dala 500, gashi kuma ta tsinci dala 5,000, kuma cikin taimakon Allah bata nuna zalama ko kwaɗayinta akan wannan ba. So muna yaba malamai da ita kanta gwamnatin tarayya ƙarƙashin wannan hukuma ta ɗebo malamai suka dinga zagawa gida-gida suna wayar da kan su alhazai akan muhimmancin riƙon imani da amana. Kuma in ka samu akasi da aka samu, in ce me zan kira shi da Hausa, an samu mata da Zamfara wanda kamar yadda Umar ya faɗa ta zo duk da an ɗebi likitoci suna ta tantance ciki ko ina kowace jiha suna iya ƙoƙarin su wurin wannan aiki. Amma Allah sa wannan mata ta tsallaka duk wannan gwaje-gwaje da aka yi, gashi shekaran jiya ta aihu a nan birnin Madina. To wannan ba ƙaramin koma baya zai kawo wa ita hukumar alhazai ta ƙasa ba, kuma kan sunanta zai samu tagomashi, za a rage mata adadin wasu alhaza wani shekara in an zo domin karya wannan ka'ida da suka yi. So muna yaba wa likitoci, muna kuma yaba musu kwarai-kwarai akan irin ayyukan da suke yi na tantancewa da kuma zama ɗan abun da ba a rasawa, ma'ana wanda Bahaushe ke cewa tsalle cikin jumping yana iya fitowa. So wannan ba ƙaramin koma baya ba ne ga ita aikin hukumar alhazai ƙarƙashin wannan hukuma ta likitoci, ko in ce wannan kwamitin ta likitoci. Amma dai a ƙarshe ina yaba ina malamai kwarai-kwarai akan wannan ayyuka da suka yi, musamman malamai da suka zo daga yankin gabar nan inda ake kira Maiduguri. Ka san su bare-bare, Allah ya sa su musuluncin ma a ciki aka same su, ba musulunta da su aka yi ba kamar na 'yan uwan Fulani. So suna yan ƙoƙarin su wurin ƙara tantancewa da wayar da kan alhazai, kuma ana samun wannan nasara. So yanzu kamar yadda ake kallon mu a faɗin duniya, alhamdulillah muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna fata insha Allah ta'ala za a fita a Mina ranar Alhamis, ko in ce ran Alhamis, a ran Laraba, wanda za a yi tsayuwar Arfa ranar Alhamis, kamar yadda hukumar Saudi Arabia ta ba da sanarwar 1 ga wata jiya, kuma ita ma majalisar sarkin musulmin Najeriya ta ba da wannan sanarwa wanda bai saba ba insha Allah ta'ala.
Na'am, to masha Allah, akramaka Allah, kafin ka sauka, a bari mu kalli wani abu guda ɗaya. Yaya batun maganan jigilan alhazai daga wurare inda yanzu misali kuna ƙasar kuna Madina, ya zaka duba irin jigilan alhazai wuraren zuwa ziyara da dai makamantansu, ba dai batan wani alhaji zuwa dai wannan lokaci ko?
Gaskiya yanzu ba a samu labarin batan wani alhaji ba. Kuma ita kanta hukumar Saudiya, ko in ce hukumar aikin hajji ta Saudiya, ta yi wani tsari: duk mutumin da za ta ba cikin ɗaki, musamman mutanen waɗanda suka fito daga ƙauyuka, akan haɗa masa da kati wanda duk inda ya je ya ɓata, idan ya tara tasi, in ya bashi wannan kati za a kawo ka har ƙofa ka shiga cikin gidanka. To wannan ya taimaka wurin duk inda mutum ya ɓata, kafin ma a ji labari ya dawo zuwa ga masaukinsa. Abin da ya shafi wurin ziyara kuma, malamai sukan ɗauki mutane a je duk inda aka je wurin ziyara wanda yake a sunna wurare biyu ne, nan dutsen Uhudu da kuma masallacin Kuba. To malamai suna zaga wannan, suna tafiya da alhazai Ana wayar musu da kai akan muhimmancin ziyarar, menene dalilin zuwa, sai kuma Baki'a, wannan tsohuwar makabarta da ke nan masallacin Madina, a cikin birnin Madina, sai kuma ziyara zuwa ga ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake shiga ta Babu Salam. So duka ana tare da waɗanda suke wayar da kan mutane, domin akwai ciwo kwarai-kwarai mutum ya ɗauki kuɗi ya biya kuɗi sama da naira miliyan 8 ya biya kuɗin aikin hajji, sannan a zo kuma ba tare da an sami wasu abubuwa ba inda zai ta samun matsala aikin hajjin nasa, wanda kuma shi ma aikin hajjin nan ibada ce, tana nan kamar sallah, ana karɓanta kuma ba a karɓanta. To dole wannan aiki ne na malamai, wanda kuma an ɗebo malamai masu yawa, ba a taɓa ɗiban malamai irin wannan karo ba. Duk inda ka ga akwai alhazan Najeriya, akwai malamai suna wayar musu da kai akan aikin hajji. So ɓangaren abin da ya shafi jigila da wannan ziyara, gaskiya alhamdulillah muna godiya ga Allah akan wannan.
Na'am, to masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske Alhaji Ibrahim da wannan gudumawa.
Muna godiya.
Muna muku fata alkhairi tare da fatan Allah ya sa a yi haji karɓaɓɓiya. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin. Jazakumullahu khairan.
Wannan haka yake.
Yawa.
To masu kallon mu, shirin tattaunawa da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, inda muke yin shiri na musamman dangane da waɗannan kwanaki 10 da aka shiga na aikin hajjin bana. Kana muke tattaunawa da abokanan aikinmu, musamman shi shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, tare da abokan aikinsa da suke ɗaki ɗaya a ƙasa mai tsarki, wanda suke bayyana mana irin wato shirye-shirye da irin abubuwan da halin da ake ciki da yanzu a ƙasa Saudiya, wanda haka yake nuna cewar an cimma gagarumin nasara a cikin aikin hajjin na bana. Bari mu leƙa mu ga waye kuma bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhaji Abdul Fattah.
Na'am, akaram kallahu, barka da wannan lokaci.
Ya Najeriya?
Na'am, to alhamdulillah, sannan ku mutanen ƙasa mai tsarki.
To masha Allah.
Na'am, to alhamdulillah.
Kamar yadda Umar ya faɗa.
Za ka bayyana wato idan ka kalli aikin hajjin bana, idan ka kwatanta shi da na wato bara, me za ka iya cewa?
To alhamdulillah, kamar yadda ɗan uwana wanda ya gabata, wato Ibrahim Baba Suleiman, ni kuma sunana Injiniya Adamu Attahiru daga jihar Kebbi, amma dai muna ɗaki guda kuma muna aiki ɗaya. Ni ne mawallafin jaridar Hausa Daily Post, kuma ni ne shugaban gidan talabijin na Hikaya TV a Najeriya.
Masha Allah.
Babu shakka, kamar irin yadda ni ji sun haɗi nasarorin da aka samu a wannan aikin hajji, duk kusan sun haɗi komai sai dai abu ɗaya, wanda jigilan alhazai daga Madina zuwa Makka. Idan ka lura, kamin sati 2 da suka wuce, ai Madina ta yi cunkoso sosai, babu masoka tsintsiya, har aka tsayar da tashi da saukan jiragen alhazai daga Najeriya zuwa Saudiya. Ba don kun yi ba, domin a yi clearing. To tun daga lokacin da aka yi clearing na alhazai daga can, daga nan Madina zuwa Makka, tun daga wannan lokacin, duk lokacin da alhazai suka zo daga Najeriya, adadin kwanakin da ake ƙara musu suna tashi daga Madina zuwa Makka ɗin nan akai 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 akai. Yanzu haka komi ana iya control ɗin shi cikin sauƙi, wato ana iya makance ko ya za a ce mashi control. Ana control ɗin dai alhazai, adadinsu da komai da komai daga nan Madina zuwa Makka. So haka ake abin wannan cin nasara ne. Sannan irin abincin da ake dafawa yanzu, misali in ka ɗauki ƙasa irin Najeriya, basmati rice, wato abinci ne mai tsadar gaske. To amma nan da kowa da kowa ba abin da ba wani wata shinkafa ko shinkafa kaza da mutum zai ci wanda ba basmati ba. So kaga shi karan kan shi wata nasara ce.
Muna tare da kai, muna tare.
Haka kuma to haka kuma daga cikin nasarorin da aka samu wanda ba irin na bara ba, wato in ka lura irin yadda tattalin arzikin Najeriya ya yi ƙasa, mutane suna cikin wani hali na neman mafita. To amma kuma an ka samu wannan adadi na alhazai, shi ma kan shi ba ƙaramar nasara ba ne. Sa'annan kamar yadda 'yan uwana da suka gabata suka faɗa, ita batun wai a fatoyin da malamai ke yi, Duk wani majalisi da muke da shi, Daru Tauhid ne, wasu gate gate na shiga harami ne, to akwai malamai suna zaune suna shirye su ansa duk tambayoyi. Sa'annan kuma in sun kaga kayan abin da ba daidai ba, su jawo hankalinka domin ka koma ga abin da daidai, ka bar abin da yake kuskure ne wanda zai ɓata ma ziyara, kuma da fatoyi da suke bayarwa idan aikin hajjin ya kankama.
Masha Allah.
To, Malam wannan kaɗan daga ciki.
Kenan a iya cewa wato ita hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa a nan Najeriya ta taka rawar ganin wajen ganin an samu nasara a wannan aikin hajji na bana kenan?
Babu shakka wannan hukuma ba ƙaramar nasara ta ce ba, domin a da babu a samun malamai masu faɗakarwa. Akwai wanda in ya je jihon shedan sai hadda takalmi, wani ya ɗauki wani guntun icce haka yana dukan wannan jamra ɗin, wannan abin da ake inda ake jewawa, yana zagi, yana faɗin maganganu waɗanda ba su dace ba. Amma yanzu shigowar malamai duk wannan abin gabaki ɗaya ya shahe, ba a samun shi. Sa'annan daga cikin muhimmancin zuwan malamai,
Na'am.
wani lokaci idan suna ‘yan kaɗan, wata ɓanna ko kuma wani kuskure da ake yi ba su gani, amma kasancewar suna da yawa, wannan ya bi wannan ƙofa, wannan ya je wannan masaukin, wannan ya je wannan masaukin, sai a ga fatawar ta saƙon ya isa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, musamman ta hanyar hira da muke yi da su malaman, muna sakewa wasu na gani. Akwai yaudara da yawa da ake yi wurin canji. Yadda mutum ya nemi kuɗi ya biya aikin hajji domin ya yi ibada, to akwai wasu ma sun nemi kuɗi sun biya aikin hajji domin su yi cuta, domin su yi damfara. To duk irin waɗannan nau'ukan malamai suna faɗakarwa akan wannan, ko mutane suna ankarewa. Saboda haka duk lokacin da mutum ya zo da huskar yaudara, to Alhaji komi zaman shi ba gidaje, to ya ji abin da malamai suka yi, wasu dubaru da aka faɗa musu sai su aikata, sai ka ga ainihin duk abubuwa suna ta samun, suna kasancewa cikin sauƙi.
Na'am.
Babu inda ake samun matsaloli kamar shiga rauda da yake mutane na da yawa. To amma duk da haka nan kuma an yi tsari, sai ka ga mutum duk lokacin da ya zo yana shiga rauda, in dai wannan shiga na farko ne, zai yi shi cikin tsanaki kuma cikin tsari kamar yadda aka tsara shi. Babu abin da Alhaji zai ce ma wannan hukuma ƙarƙashin jagorancin Farfesa Abdullahi Saleh Usman sai san barka. Kuma magana ta gaskiya, nasarorin daga wannan bayanan da ake yi da faɗakarwa da wayar da kai ba za su ainihin su cimma sai an je Makka, don nan kamar ziyara ce kawai ake yi.
Na'am.
Amma duk bayanan da ake yi gaskiya in an je Makka za a iya ganin su kuma za su bayyana zahiri, kowa zai gani. Abinda muke faɗa wasu ba za su fahimta ba, amma in aka je aka yi aikin hajji to a lokacin mutane za su fahimci abin, kuma mutane za su ga abin ya hito zahiri kamar yadda faɗa da farko.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske tare da wannan sako na.
Na'am, Hajiya Fita.
Muna godiya, muna muku fata alkhairi tare da fatan Allah sa ya haji karɓiɓɓiya.
Kana tare da mu kuwa?
Na muna tare ƙwarai da gaske. Muna godiya ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske. To ai ina ganin kafin mu je ga resu masu kallon mu, shirin tattaunawa yake ne yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da wakilai, musamman ma babban wakilin mu kuma shugaban sashen Hausa na Kaftan TV Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da ke jagorantar shirin, wanda kun ji tattauna take kasancewa inda suke ƙasa mai tsarki suke bayyana mana irin nasarar da ake samu wajen cimma wato ganin cewar an yi aikin hajji cikin tsanaki da irin shirye-shiryen da aka yi tun daga gida Najeriya da kuma ƙasa mai tsarki. A daidai lokaci za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ya ɗaura. Muka sai mu ce a dakace mu.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na tattaunawa wadda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna ta musamman tare da wato wakilinmu, wato shugaban sashen Hausa, Malam Umar Muhammad Gombe da ke ƙasa mai tsarki, wato ƙasar Saudiya, a wato domin shirye-shiryen fara aikin hajjin bana na shekarar 2025 ƙarƙashin jagorancin Farfesa Sheikh Abdullahi Usman Pakistan, wato shugaban hukumar wato jin daɗin alhazai na ƙasa. A kun da ji irin bayanai da suka bamu da kuma irin gamsuwa da suka yi da yadda shirye-shiryen suka wato kankama da yadda aka kammala wato jigilan wato alhazan Najeriya wadda suka biya kuɗi a gwamnatance, wadda yanzu haka suna Madina a wato suna ta shirye-shirye na batun maganan fara aikin hajji nan da 'yan kwanaki. To alhamdulillah, kamar yadda na shaida muku tun farko, a mun gayyaci malamai wato kusan mutum biyu wadda ya kamata ce muna tare da su a daidai lokaci domin su bayyana mana wato muhimmanci na wato waɗannan ranaku wato guda 10 na farkon watan Zulhajj. A daidai wannan lokaci da zaran Malam Umar ya samu wato an samu kyawun sadarwa, za ku gan mu tare da shi insha Allah rabbi. Na'am, to lallai assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, ina ganin akwai rashin kyawun sadarwa
ne. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana ji ne?
Eh, muna tare da kai insha Allah.
Yawwa, eh.
To alhamdulillah, na ga ka fito waje.
To wannan ina so in nuna muku yawwa.
Na'am, to muna tare da kai, bismillah.
Yawwa, ina so in nuna muku ratar da ko da ke tsakanin masaukan da ke mu da kuma mafi yawancin ma alhazan jihohi a wannan dai babban hotel ne ko masaukin baki wato Andalus Royal, wanda kaga tsayin abin nan din yana da matuƙar tsayi ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
To
To lallai masu kallo, an zo daidai wurin da za ku kashe.
Nan sai a tafi zuwa Makka.
Na'am.
To amma yanzu dai idan kana kallo na ga tsakanin tazarar da ke tsakanin wannan masauki kuma zan ci gaba da nuna maka, ga kuma nan mutane sun fara yawa, sun fara zuwa sallar magariba ne daga yanzu zuwa nan da minti 30 za a tada sallah.
da Na'am.
To gashi nan mutane suna tafiya.
Eh, lalle wannan shi yake nuna cewar baku da nisa.
Waɗannan wasu ne daga cikin
Wannan shi yake nuna cewar masaukin kuma bashi da nisa da masallaci. Na'am, shi kuma wancan masaukin ina ne da muke hangowa wani dogon gini?
Eh.
Na'am.
To ga wasu tattabaru a nan. Wanda al'umma
suke watsa musu abinci.
Kuna tare da ni?
Eh, muna tare, muna tare.
Eh, Abdul Fattah, kuna ji na?
Eh, Malam Umar, muna tare da kai a daidai wannan lokaci.
Kuna ji na?
Eh, muna jin ka.
Yawa, to a nan dai ga nan masallacin harami din. Wanda ga shi ina tattaki ma zuwa. Eh, ina tattaki nan zuwa masallacin harami din.
Na'am.
Wanda bai wuce mita 50 ba daga hotel ɗin namu ko masaukin namu zuwa shi wannan masallaci.
Na'am.
Kuna gani na?
Muna tare da kai.
Muna tare da kai Abdul Fattah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna tare da kai Haji Umar. To masu kallon mu, gashi nan dai an zo wurin da ya kamata a ku kashe kwarkwatan idon ku, inda wato a Malam Umar yana tattaki tun daga masaukinsa. Wannan kuma rashin kyawun sadarwa ce wadda yake faruwa a inda yake kasancewar yawwa gashi nan muna kallo yanzu haka. Gashi kuwa har kaman ya iso ma wato masallacin a wato babban masallacin Madina, masallacin fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kuwa a iya cewa gaskiya lallai wannan ya nuna cewar irin rawar da ita hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa, wato ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Umar Pakistan. Muna tare da kai a Haji Umar. Yawwa, muna tare. To lallai akwai rashin dai kyawun sadarwa a cikin wannan. To kamar yadda muka sani cewar a waɗannan kwanaki malamai sun wato a sun ta karantar da mu cewar duk wanda ya samu dama yake da cikakken ƙoshin lafiya yana iya ɗaukan azumi tun daga ranar 1 ga wannan wata ta Zulhajji a jiya kenan Talata, wato zuwa ranar 9 ga watan wato Zulhajji, wato ranar Arfa kenan. Wato in ya ɗauki azumi ranar Arfa shikenan ya riga ya gama wato azumtan waɗannan kwanaki wato a 10 na farkon watan Zulhajji, wanda kuma malamai sun ta wato kwaɗaitar da mu muhimmancin azumtan wannan rana ta ranar Arfa. Wannan kai da kake mazaunin gida wanda baka samu daman zuwa aikin hajji ba, kai ne za ka yi wato a wannan azumi. Wanda yake can kuma ƙasa mai tsarki wannan azumi ba shi ne zai wannan azumi ba. Kun dai ga irin abubuwa. Sannan kuma an kwaɗaitar da mu yawan yin sadaka, sadar da zumunci, tasbihi da kuma tahmidi. Gashi nan dai har yanzu rashin kyawun sadarwa ya hana mu wato a sada ku da wakilinmu shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe daga ƙasa mai tsarki. Amma dai kafin mu kammala shirin, in mun samu wato kyakkyawan sadarwa za mu sada ku da shi domin ganin yadda yake faru, domin kuwa yanzu tuni ya sauka daga kan wato daga masaukinsu, wato ya fito daga masaukinsu ya tunkari wato masallacin wato a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wasu kamar yadda ya bayyana baya wuce wato mita 50. To kamar yadda nake ta bayyana mana cewar malamai sun kwadaitar da mu yawaita yin sadaka, yawaita yin tasbihi, yawaita yin tahmidi ta takbiri a dai waɗannan wato kwanaki. Sannan kuma a dage a yi ta bautar Allah subhanahu wataala, yawaitan karanta Alkur'ani mai girma, a yi ta karatu, ana ta addu'o'i, a yawaita istighfari. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sada mu da albarkan da ke cikin waɗannan kwanaki. Su kuma mahajjatanmu a duk inda suke da suka je suka kasance a ƙasa mai tsarki domin sauke farali, muna yi musu fatan Allah ya sa su yi haji karɓaɓɓiya. Waɗanda suka je muna musu fatan Allah ya ƙara mai da su, wanda ba su je su ba Allah ya kai su, Allah ya amsa mana addu'o'inmu, Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah ya kiyaye mu, ya kare mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka. Muna fatan bari mu leƙa sashen shugaban sashen Hausa wakilin mu a ƙasa mai tsarki ko yana bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To masu kallon mu duka-duka a nan za mu tattara ina mu ina mu, amma ku ci da kasancewa da mu, za mu ke kawo muku tattauna da su a lokaci zuwa lokaci domin ganin halin da ake ciki, musamman ganin cewa a zuwa yanzu ana shirye-shiryen wato ɗaura ɗamaran fara aikin hajji. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su yi hajji karɓaɓɓiya, Allah ya karɓa musu, ya karɓa mana addu'o'inmu da mu da su duka. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya kiyaye mu, ya kare mu, ya ba mu ikon bauta masa, ya ɗauka darajar mu, ya kiyaye mu da dukkanin wani sharri. Masu kallon mu, a madadin hukumar wato a madadin hukumar jin daɗin, to lalle ba jin daɗin alhazai fa, a madadin hukumar gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, suna na Abdul Fattah na shirya na kuma gabatar, sai kuma wakilin mu a ƙasa mai tsarki shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe da ya wato ɗaukar ji mu tare da shi kuma ku gan mu tare da shi, sai kuma a sauran abokan aikinsa da dukkanin waɗanda suka taya shirin ya zo muku. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.